Alhaji fara, doguwa, kyakkyawa da ta iya wanka da kwalliya, 'yar ƙwalisa kuma 'yar gayu, komai ya ce ita ce zaɓina. Wannan shine mafarki da dama daga cikin samarin wannan zamani na irin macen da suke son samu a matsayin budurwa ko matar aure. Da dama daga cikin matasan wannan zamani sukan ɗora wa kansu zaɓi da ra'ayi kan irin 'yan matan da suke muradin yin soyayya da su. Wataƙila ma har ta kai ga aure. Kuma akasari 'yan mata ne class na sakawa a gaban mota, kamar yadda matasan ke cewa. Yayin da suke watsi da halayya, tarbiyya da kuma addini na matan. Wasu daga cikin siffofin matan da samarin kan zayyana a matsayin zaɓinsu kai ka ce aljanu ne tsabar kyau. Ka ji an ce 'yar duma-duma mai kyan diri da dai sauransu. To wai menene dalilin da yasa maza kan maƙale wa batun kyau a soyayya ko kuma aure fiye da zaɓar halayya na gari? Zaɓin fa bai tsaya iya batun kyau ko tsarin halitta ba. Wasu mazan kan kai ga bibiyar dangin mace don duba arziki ko tarin dukiyar da suke da shi. Abinda wasu ke kira auren jari. A baya-bayan nan ma an hango wasu samari na sanya mace mai sana'a ko 'yar wani hamshaƙin mai kuɗi a cikin shika-shikan mace ta gari. Mu haɗu da ku a kashi na biyu don jin siffofin mazan da 'yan mata ke nema ruwa a jallo a wannan zamani. Kafin nan, ku bayyana mana irin siffofin macen da kuke burin aure ko kasancewa tare da ita a comment section.
DW Hausa.